Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
الأنبياء المرسلون هم عبرة للمؤمنين.
الأنبياء المرسلون
هم الهدى للحائرين، هم أشد المبتلين.
الأنبياء المرسلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلاة تنمو وتنمى وتقربنا بها إليك يا أبا القاسم. Mai kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya da yake maimaita mana irin waɗannan lokuta. Wannan shiri, shirin Annabin Rahama, wanda muke tattaunawa bisa yi wa Annabi salati. Tabbas salatin Annabi waraka ne, Allah ka warkar da mu. Salatin Annabi mafita ne, Allah ka ba mu mafita. Salatin Annabi gata ne, salatin Annabi jagora ne, salatin Annabi tsayawar Allah ce. Salatin manzon Allah yana zame wa bawa mabuɗi duniyarsa da lahira, kuma Annabi na san mai masa salati. Masoyin Annabi ko mai salatin Annabi yana kusa da manzon Allah. Tabbas muna tattauna tasirin salati, muke bayyana cewa a tarbiyya, a reno, in an ce tarbiyya, farkon abin da yake afkuwa a ƙwaƙwalwa, tarbiyyar jariri, tarbiyyar uwa da ɗa, tarbiyyar uba da ɗa. To kuma wacce irin nau'in tarbiyya? Wannan dai ita ce lamba ɗaya. To a tarbiyya salatin manzon Allah yana da tasiri. A kuma dukkan nau'in tarbiyya salatin Annabi yana da tasiri. Tamfar misalce-misalcen da muka bayar da Imamu Hariri da Imamu Busiri da mahaifansu, iyayensu mata suka sai musu alkhairi, suka zame musu abin alfahari, abin girma, saboda me? Yin salatin Annabi. Allah ya ɗaukaka 'ya'yansu, Allah ya girmama 'ya'yansu, suka zama sanyin idaniya ga iyayensu. Don haka ga wanda ike son ɗansa i zama abin yabo, ya fifi, ya tsere wa kowanne irin sa'a, i zamanto mai kyakkyawan hali, ɗa mai nisan cewa miyagun abin ƙi, to babu shakka ya dasa ɗansa akan salatin Annabi. Kai tun daga samun reno, tun daga samun ciki, Ƙur'ani ya faɗa mana gidan kirki, inni nazartu laka ma fi baɗini muharrama. Cikin matan da aka same shi, matanen kirki suke bakance, sukan nufin aikin Allah. In ya haihu, Allah nake so na bawa Allah, Allah nake so yi wa hidima, na kirki nake buƙata. Da aka haifa, rabbi inni wada'tuha in unsa wallahu a'lam bima wada'at wa laysa zakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam. Haka haka. Abin da nake so in faɗa, wato zikiri baki ɗayansa, kuma kamar yadda muka faɗa a gaba, salatin Annabi zikiri ne cikin azkarai, sannan kuma Da lafazinsa da ma'anarsa duka lada Allah yake bawa bawa, kuma ibada ce cikakkiya. Domin wasu masanan ma za ka ji suna kiran da yabon Annabi da salatin Annabi babu ibada mai tsarkinta. Madihu nabiyillahi azkat ta'abbudi lima haza min fadalin wa fakharin wa sudadi. Duk wata ibada, babu ibada mai tsarki, mai kyau, wacce take festas, ba wani abu da zai gurɓata ta, ba abin da zai jagwalgwala ta ko idamala ta ba, tamkar salatin Manzan Allah. Malamin ice don abin da ya ƙunsa na falala, in dai falala ce an gama, in dai fakhari ne, martaba, ɗaukaka, an gama, sudat, shugabanci, girma na duniya da lahira, an gama. Don haka duk wani gadon fiɗa da aka sa, mahaifiya ki sani kina da muhimmanci ga ɗanki, kuma irin yadda kike, irin yadda ɗanki zai kasance, ko irin yadda kika riƙi ɗanki a tarbiyya, to fa a ƙarshe abin da zai kasance kenan. Da aka sa bincike bisa gadon fiɗa, ka ɗauko tarin shugabanni na duniya da suka yi abin kirki, ka ɗauko tarin masana na duniya suka kai matsayin masana, farfesas ko dakatira, ka ɗauko abin da ake cewa wanda suke ƙwararru a harkokin shari'a har su kai abin da ake ce mai CJ, kama a irin Najeriya, su kai irin su SAN, senior advocate. Ka ɗauko waɗanda suka dinga zama a sojoji, generals generals, har su zama irin chief of staff, su zama kaza, su zama kaza. Ka ɗauko waɗanda a'a a ɓangaren injiniyoyi suka zama ƙololuwa, a can suka zama controller, a can suka zama IGs IGs, waɗanda suke aka samu limamai da alƙalai na kirki masu kwatantawa. Idan ka bi kai abin da ake cewa tracing, ka bi diddigi ɗaya bayan ɗaya, ka san gudunmawar wacce ta fito ƙarara? Mahaifiya. Renon da uwa ta bayar na ƙwarai, jajircewar da mahaifiya ta yi, sai ka ga a'a, shi ne Allah ya albarkaci wannan ɗa, bai tozarta ba. Don haka a yau iyaye mata, kada tunaninku i zama kawai a'a, me za a sha a ji zaƙi, me za a sa a yi ƙyalƙyali, me za a kwanta a ji laushi. Menene ɗana zai zama mai albarka? To daga cikin wannan hanya kuma shine da kufa da salatin Manzon Allah, da ɗora ɗan akan salatin Annabi, maimakon zantuka na batsa, maimakon ƙundume-ƙundume, maimakon waƙe-waƙe na shirmai na shiririta, maimakon ɗanki ya gane ki bisa salatin Annabi, kuma ya zamanto shirinsa da ke da shi salatin Annabi. To idan kika yi wa ɗanki gatan salatin Manzon Allah, da izinin Allah salatin Annabi yana tasiri. Mun faɗa, Ibn al-Qayyim ya faɗa a Jala'ul Afham, salatin Annabi sababin shirya ne. Domin malaman tarbiyya sun ce abin da aka fi ƙauna ya tabbata a zuciyar yaro shine isalul khairi fi qulubi auladil muslimina, a sadar da alhairi a zuciya. Domin idan sharri ya riga ya shiga, i cika zuciyar tun yana yaro, kafin a fitar da sharrin nan, kafin a dasa ko a shuka alhairin nan, abu ne ba na wasa ba. Amma a yayin da salatin Annabi ya shiga zuciyar yaro, i tabbata, i daidaita, Babu wanda ya isa ya raba shi da wannan. To ke za ki wa ɗanki gata. Kuma ai maganar Annabi ta faɗa, ta tabbata. Kullu mauludin yuladu ala fitra. Duk wanda kaga an haife shi, an haife shi ne kan gangariya, festas, cikakkiyar halittar Allah. Abin da yake faruwa abawaihi ne, yuhawwidanihi aw yunajjisanihi aw yunassiranihi. Idan ka ga ɗan iska, to a gun iya da baba ne ya koyi iskanci. Ɗan daba gun iya da baba ne. Ɗan wiwi gun iya ɗan baba ne. Ƙaura caucau ɗin gun iya da baba ne. Hantar daba gun, duk wani sharri daga nan ne. Amma idan ya zama gidan salatin Annabi ne, ɗakin salatin Annabi, tsakar gidan salatin Annabi, soron salatin Annabi, unguwar salatin Annabi, ina wannan sharri zai tabbata? Don haka a takaicen takaicewa, mahaifiya ki wa kanki gata. A matsayinki na ɗan adam, kar ki zama ma wahainiya ta fi ki, domin wahainiya dabba ce, kullum ta yadda ta mutu don ɗanta ya rayu. Amma ke ba za ki yadda ki wahala don ɗanki ya zama na Annabi ba, don ɗanki ya zama na kirki ba, don ɗanki ya zama managarci ba? To babban wasa'il, tools, babban hanya, babban makami na shiriya ga ƙananan yara, tun suna ƙananan yara mu saba musu da yi wa Manzon Allah salati. Tashin su wani abu ne mai ƙarfi ga waɗanda suke masu farawa, kai waɗanda ma suka cika, suka yi maƙil. Tabbas, salatin Annabi yana zame musu kamala, yana zame musu kyawu, yana zame musu ado. Ba na mantawa, a ƙasar nan akwai ɗaya daga cikin sarakuna, baka da baka yake cewa, "Ka ga sarautar nan da muke yi, ba wani abu ba ne ya ba mu, salatin Manzon Allah ne." Allah ya taimaki sarki, ta yaya? Ban gane ba. Sai ce, "To ai abba na bai gada ba, kaka na bai gada ba, kakan kaza da kaza kaza shi ya faru. Amma musabbabi mu a wannan lokaci salatin Annabi. Don haka sai aka ce a lalubo kaza, sai Allah ya ta faɗa gare ni arzikin salatin Annabi, sai na shi kenan sai ta dasu a kanmu." Wannan abu ne da ike tangararan, kuma ko gidajen sarautarmu, ko gidajen arzikinmu, ko gidajen malintakarmu, idan ka lalube su, abin da zai baka mamaki, sai ka ji sun ce, "A ga wannan dala'ilin Dabo ne, ga wannan dala'ilin malam kaza ne, ga wannan kaza, ga wannan kaza." Ko a'a, ai wane buhu kaza na wake ya dinga cikawa, yana kirgewa, yana yi wa Annabi salatin Tunajjina, ko salatin kaza, ko salatin kaza, ko harijiya aka haƙa sai da i kaza. Abin da nake so in faɗa shine al'umma magabatanmu, a duk wani gida da kaga wani alkhairi, har da za a kalla, har gidan nan ya burge ka, ka lalaba ka bincika, za ka ga anya ba a yi wa gidan harshashi, ba a yi wa gidan shimfiɗa, ba a yi wa gidan kafi da salatin Manzon Allah ba. Ko da suna yin sakaci, to tuni an riga an yi musu, ba su san muhimmancin abin da aka yi musu ba ne suke riƙe shi da sakaci. Amma dai wannan abin da suka yi sakaci ko suka yi ko in kula da shi, arzikinsa ne, alfarmarsa ce suke ci. Sun sani ko ba su sani ba, sun yadda ko ba su yadda ba. Salatin ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ‘yan farko Ko 'yan makarantar farko ko 'yan ƙanana, ƙaƙƙarfan abu ne a gunsu, wanda suka ƙure suka kai ƙololuwa a kowanne irin fage na suturar duniya da lahira, za ka ga ba sa sakaci da salatin Annabi. Don haka da ɗalibi da saliki duk sun daidaita, da na farko da na ƙarshe, sai dai kowa zai yi shi a matakinsa. Ɗan aji ɗaya yana yi a daidai aji ɗayansa, ɗan aji biyu yana yi a daidai aji ɗayansa. Domin an ce shi ɗalibi kullum salatin ma'aikin Allah yana zame mai mai tarbiyya, yana zame mai malami, yana zame mai mai kintsi, yana zame masa mai saitawa. Haka salati yake. Masani kuma da ya kai ya zama malam, to salati yana daɗa buɗe masa sani har ya kai zuwa matakin sani da ba ɗarɗar, da zai kawo masa da wani abu na duk kokwanto ko ɗarɗar. Kai ka ce ɗalibi salati yana ƙarfafarsa, almajiri salati yana kawo masa da kokwanto ga barin shehinsa. Faɗi ka ce masani salatin Annabi yana kama shi, ya sada shi da Allah, ya sada shi da manzan Allah. Faɗi ka ce salatin Annabi yana daɗa wa ɗalibi ƙarfi, a inda kuma muridi yana tufatar da shi, yana kuma cika shi, yana ƙawata masani. Hakika ɗalibi salatin Annabi tana soyan masa kyawawan ayyuka, ya ga banda ya aikin kirki, aikin nagarta, aikin da manzan Allah yake son sa, babu abin da yake gabansa. Muridi tana tufatar da shi kyawawan haluka, wanda masani salatin Annabi zai tsayar da diga-digansa, ba zai dinga raurawa ba. Ta sanya ɗalibi kuma haske. Muridi kuwa yana samun imdadi, gudunmawa da ɗuwa da samun fassare-fassare. Malami tana wadatar da shi gabarin ishara, domin kullum al'ishara ta kafil aƙil, to shi ba sai masa a ishara ba, Allah zai fahimtar da shi. Ɗalibi imaninsa da yaƙininsa za su yi ƙarfi, muridi kuma wato za ta daɗa ƙawata shi. A taƙaice dai, muridi yana samun asirce-asircen Ubangiji, yana kusanta zuwa ga Ubangijinsa dare da rana, a kullum tana zaburar da shi. Don haka a taƙaicen taƙaitawa, ya ɗan uwa, salati ga Annabi alaihi salam yana jawo wa ma bawa abin da irufu na asirce-asirce Ubangiji ya yaye masa, wani abu na shamaki ikau. Sannan yana sawa bawa kullum ya dinga komawa fakewa izuwa ga Allah, buƙatarsa izuwa ga Allah, matsuwarsa izuwa ga Allah, baya kallon wani Allah. Ma'ana zai zamanto abin da ake cewa in ka matsu matsu Allahnka a koda yaushe. Salati yana sa mai yinsa ko ɗalibi bege, ƙauna. Wani salatin sai kaga idan mutum na yi hakkakarwa iki, idan ya ji ana faɗawa Annabi kaza, allazi mala'ata qalbahu min jalalika wa ainahu min jamalika fa asbaha farihan mu'ayyadan mansura.
Kalli النبي الأصيل الذي جاء بالوحي والتنزيل وأوضح بيان التأويل، وجاءه الأمين جبريل عليه السلام بالكرامة والتفضيل، وأسرى به الملك الجليل في الليل البهيم الطويل، فكشف له عن أعلى الملكوت وأراه سناء الجبروت، ونظر إلى قدرة الحي الدائم الباقي الذي لا يموت، صلى الله عليه وسلم، صلاة مقرونة بالجمال والحسن والكمال والخير والإفضال. Ɗan uwa, wanda ya ji wannan kalmomi ya san me ake faɗa, fassarar ma'anar, kuma Ubangiji ya buɗe ƙirjinsa ya gane me ake faɗa, ake siffanta annabin. Idan ka ga raurawa karkaɗa, idan ka ga bege, idan ka ga tsuma, idan ka ga abin sai i baka mamaki a fili da kuma abin da yake na ɓoye kuma ya shige haka. Abin da ya faɗa shi ne salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa bawa i begantu, kuma yana sa bawa shauƙi, sannan yana sa bawa walau a baccinsa ya bambanta da kowanne irin bacci, kuma yana sa bawa i zama muhaƙƙaƙi. Ma'abocin salatin Annabi za ka yi mamakin karamomi ko girmame-girmame da mahalicci yake masa. A nan muke tattaunawa a cikin birnin nan, jaki ne da ake yawon bara ana Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. I faɗi i mutu, amma jakin nan bai zama mushe ba, bai yi ɗoyi ba. Ka kalli abu i mutu satittika, amma ai bai riɓe ba. Arzikin ana yi wa Annabi salati da akan shi. Ko kai mai sauraro da kallo, idan kai la'akari ka kula ka lura, za ka samu irin waɗannan tili da yawa da ba sa buƙatar sai na faɗa maka. Sannan salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙarfafa bawa da i zama ya tsaya ƙyamƙyam da diga-digansa, yana kuma sanya shi i zama mai ƙarfin zuciya, tana sanya shi i zama mai bege zuwa ga haɗuwa da manzon Allah. Domin sai ka ga a duniyan nan ta yadda masana za ka ji suna munaya minad daraini luqyahu wahdahu. Burina a duniya da lahira in haɗu da wanda nake wa salati, manzon Allah. Ba ni da wani fata, ba ni da wani buri, ba ni da wani farin ciki sai haɗuwa da manzon Allah. Wannan sai ta sa mutum ya zama mai gudun duniya, ta cire masa duniya da ƙawace-ƙawacenta, ba za ta ba shi sha'awa ba. Dalili, salatin Annabi ya ratsa zuciyarsa, ya sa masa bege da ƙauna ta Annabi. Wannan ma za ta sanya kallonsa ko ganinsa. Nabahani yana faɗa, kam ra'ahu min muhibbihi yaqazatan wa manaman sadatun asfiya'u. Da yawa sadatun asfiya'u, shugabanni tsarkakan bayin Allah daga masoyan manzan Allah suka dinga ganin Annabi yaqazatan aw manaman. Wannan ba abun korewa ba ne, domin laqiyallaha duna sabqi firaqin, innama akkada liqa'a liqa'u. Yau da aka ce ba ma'aikin Allah, mu a kayar imaninmu na musulmi, huwa hayyun fi qabrihi, waliza hurrimat min turasihi zahra'u. Annabi a kabarinsa yana nan a raye, huwa hayyun fi qabrihi. Shi yasa mu Malikawa ma abin kyamata ne a ce mun ziyarci kabarin Annabi, sai dai mu ce mun ziyarci manzan Allah, mun gaida manzan Allah.
Domin imaninmu, yardanmu, in muka ziyarce shi, shi muka ziyarta. Da gurin da masallacin da Madinan ba su kima ba, ba su girma ba sai don manzon Allah. Don haka wanda ya zama mai yawaita yi wa Annabi salati zai dinga samun girmama girmaman Allah. Albishir kuwa wane zinkewar carbi? A mafarkansa ne? A mafarkan masu imani, domin wani abin tamkan madubi ne, wani ne zai hango maka, wani Allah zai haskawa, kai ba za ka iya ganewa ba. Don haka tasiri wato na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ƙirgu ba, ba zai kuma lissafu ba. Face dai a kullum mu yawaita yi masa wannan salati ɗin, mu kuma wato yaƙi zukatanmu, mu yaƙi sakaci, mu yaƙi son jiki, mu yaƙi duk abin da yake na kasala a cikin cewa baki ɗayan lokutanmu mun karkatar da shi ga salatin Annabi. Gashi a cikin salatin Annabi ana samun daɗin rai. Wani masani yana faɗa, li zikir rasulillahi yartahu man hudi wa illahi jallahi yashadi mushi. Wallahi duk shiryayye babu abin da za ka sa shi ya samu karsashi, ya samu nishaɗi sai da ambatan manzan Allah. Mai kallo, mai sauraro mai girma, za mu ɗisa aya. Muna roƙon Ubangiji ya sanya mu a cikin masu yawaita yi wa Annabi salati, ya ba mu zaƙi da garɗi da ɗanɗano da ƙamshi da haske na masu yi wa Annabi salati. Allah ya sa kai ya ƙwarai ga wannan kafa da take yaɗa waɗannan alkhairi, da dukkan wanda suka sanya hannu tun daga injiniyoyi masu ɗauka. Allah yi wa kowa sa kayya ta alkhairi. اللهم بركة الصلاة عليه اجعلنا بالصلاة عليه من الفائزين، وعلى حوضه من الواردين الشاربين، وبسنته وطاعته من العاملين، ولا تهل بيننا وبينه صلى الله عليه وسلم لا ظاهرا ولا باطنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
الأنبياء المرسلون هم عبرة للمؤمنين.